Bismillahir Rahmanir Rahim. Tubalin Toka kashi na 35. Dariya mami ta sake cikin cewa maza kira ta gane idanunta. Wane ne mijin nata? Idan ta fara son sa kinga shikenan sai ta daina. Sai na shaka mata bakin cikin da kowace amace ta tsana. Dariya suke saki a tare. Fauziya ta waje kai tsaye gidan Akram ta tana shiga ta sami Ikram cikin falo. Tana karanta askar ɗin yamma. Cikin da kakkiyar murya da ta ce, "Ki zo, mami na kiran ki." To kawai ta ce jiki a sanye ta bayan Fauziya, kanta yana da mayafi har suka isa fat ɗin. Kanta a ƙasa yake ta ce, "Mami, gani." Kallon sama da ƙasa mami ta jefa mata ce, "In gonan kayan ki kai su wancan ɗakin na sama na hannun hagu." To ta ce tare da amsar kayan. A hankali take taka steps ɗin, sai dai jikinta babu ƙwari. Hakan ta tsinci kanta da faɗuwar gaba sosai, ƙirjinta ke duka har ta ƙarasa ɗakin. A hankali ta buɗe ƙofar ɗakin ta buɗe baki ɗaya. Da sallama ta shigo, ƙamshin da sanya ratsa ta, abin da idanuwan ta gani ya sa ƙirjinta duka da ƙarfi tamkar zai tsalle ya fito. Idanunta waje, shi ɗin ma da kara zabura suka suna kallon ta ba zato ba tsammani. Wani abu ne ya tsarga zuciyarta mai zafi, jiri ke neman kwashe ta. Kawai kai ta a hankali ta ci gaba da takawa cikin ɗakin, jikinta na rawa. Hakika mami ta tabbata uwar banza. Me yasa za ta mata haka? Ko ba ta gani da idanunta, ko bata gani da idanunta ba, ai ta sani. Kayan hannunta ta aji da ke rawa kamar za su kife, ta fice daga ɗakin ta da maido ƙofar ta rufe. Kuka ne ya ƙwace mata, toshe bakin ta gurin kar sautin kukan nata ya fita. Mijinta na sunna da wata saman shimfiɗa. Abinda idanunta ya gani yau sosai kwakwalwarta ke barazanar ɗaukewa. Goge hawayen fuskar ta cikin da kake zuciya take takowa daga steps ɗin har ta ƙaraso falon. Su mami na zaune kai gaba. Mami ta ce, "Ai baki gama aikin ki ba, na ga har kin fito." Jim Ikram ta tana haɗiye kululun bakin ciki. Ko cewar mami bata jira ba, ta yi waje abinta cikin sauri. Tafiya take amma ganin tafiya take san bata sauri, da gudu ta kwasa mayafin kanta na ja da ƙasa, zuciyarta ke tsalle tamkar za ta shiga ƙirjin, za ta tsaga ƙirjinta ta fito. Bayan gidan ta isa tare da sakin kuka mai ƙarfi ta furta, "Ya Allah, wannan wani irin cutarwa ne? Mijina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na tsane sa, na tsana mafi muni, ko ganin mai kama da shi ma bana so ne. Ina ma zan iya sakin sa da kaina, babu abin da zai hana yau, babu shakka da na bar takardarsa." Kuka Ikram take kamar ran da zai fice, tana mai kankame jikinta. Haɗa kai da gwiwa ta yi, haɗa kai da gwiwa yayi bakin gado zaune, hannun karam na zagaye a jikinsa. A zame hannun ta yi, bai taɓa jin tsanar kansa ba ma irin yau. Sai yau haushin kowa yake ji. Limshe idanunsa yayi tsabagen bakin ciki da takaicin mami. Lokaci ɗaya dan sarai ya gane ita ce ta haɗa komai. Ƙara maido hannunta a karata cikin farin ciki ganin abin da ya faru. A mamakin ta cikin duka tsawa Akram ya ce, "Don't you." Ya ma kasa ƙarasa magana saboda bakin ciki. Miƙewa tare da saka kayansa da sauri, idanunsa sun yi jawur. Da sauri ya fita daga cikin ɗaki. Baki buɗe kara ta bisa da idanu cikin rashin fahimtarsa. Wani irin bakin ciki ne ya narke masa a cikin zuciya, tamkar yayi hauka haka yake ji. Dan da kai har sako daga sirrin har lokacin su mami na zaune. Wani irin kallo ya jefa musu yayi waje da sauri cikin gidansa ya nufa. Sautin kukanta ne ke tashi tamkar ana yankar fatar jikinta, tana sheƙa tamkar za ta shi idan bakin ciki. Ƙirjin sa ke duka da ƙarfi. Falon ya shiga ya zauna saman kujera ya lumshe idanunsa. Dafe da kansa da ke barazanar barewa don ciwo da bakin ciki, har lokacin yana mai jin sautin kukanta. Oga Salis da Olani suka shigo, suka fito daga boys quarters ɗin jin kukan Ikram da ke cika gidan. Cirko cirko suka da mamaki. Oga Salis ne ya samu damar tambayar ta ko lafiya, me yasa ta kuka? Ya ce, "Wani abin ya faru da Abbas ne? Me ke faruwa?" Ya jera mata tambayar. Lokaci ɗaya ɗago jatan idanunta ta ɗaura akan Oga Salis tare da tsaye da kukanta, tana goge hawayen fuskar ta cikin dakewa ta ce, "Ba komai." Ta miƙe za ta koma cikin gida. Santsi ya ja ta, ba ta ko ina ba sai cikin swimming pool ɗin da yake wajen. Ihu ta saki mai ƙarfi don san bata iya swimming ba, numfashinta na ɗaukewa. Oga Salis ne cikin ruwan, kafin ya isa har ta sha ruwan ta sume. A mota ya fito da ita ɗauke yana kallon fuskar ta, kawai da kai wani baƙin ciki na tsarga zuciyarsa. Akram da fitowar sa yanzu jin ihunta ba na lafiya ba, kallon kallo suka shiga shi da Oga Salis, yana ganin yadda suka yi sharkaf daga share Ikram ɗin. Da sauri ya kan Ikram ta da amsharta daga hannun Oga Salis. Can ƙasan makoshi ya ce, "Sam, ka ji tsoron Allah kan yarinyar nan. Idan ya iyayenta ba sa gani, Allah yana ganin ka. Haka zalika idan bata iya rama abin da kake mata ba, Allah na gani zai rama mata. Ina jin tsoron ranar da zaka faɗa a tarkonta." Rintsa idanunsa Akram ya wanda suka canza launi cikin hargowa ya ce, "Ina ruwanka da iyalin nan? Ka san me yake faruwa ne? Ina ruwanka? Ka san menene a cikin zuciyata? Kada kuma shiga cikin sha'anin iyalina. If not, gidan nan sai ya mana kaɗan ni da kai." Akram ya faɗa cikin juya cikin gida da Ikram saman kujerar shimfiɗa. Ikram ɗin har lokacin ba ta numfashi. A hankali kai bakinsa saitin nata yana hura mata iskar bakinsa, cikin nata yana danne ƙirjinta. Da ya hura mata iskar bakinsa sai ya dawo ya danna ƙirjinta, haka ya dinga har sau uku. Hannunta ya kama yana murzawa a hankali.
Ƙara koma yana hura mata iskar bakinsa ya danna ƙirjinta. Wani irin tari ta saki, baki ɗaya ruwan da ta sha ya zubo daga bakinta. Kallon take hawa yana gangaro mata, rintsa idanun sai dan ko ganin sa ba ta sanyi. A hankali take ƙoƙarin miƙewa, sai da jikinta babu ƙwari. Ko mata ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Hannu ya sa ya ɗauke ta, har lokacin ya ƙi yadda su haɗa idanu. Kuka ta saki mai cin zuciya tana ƙoƙarin ƙwace kanta. Abin kada tsayayyen namiji ya da ya fita ƙarfi ta ko'ina ya ɗaga ta cak, tana kuka da ƙoƙarin zamewa daga jikinsa. Tana gunjin kuka suka isa ɗakin ta. Saman sofa ya aje ta, wata tsanarsa na ƙara rufe Ikram ɗin har lokacin tana shishshikar kuka. Drawer ta ya buɗe, ganin kayan ta yayi yan tsirari ba na arziki ba. Can ƙasan maƙoshi ce, "Ina kayanki?" Ba tare da ta kalle sa ba, takaicinsa na rufe ta ce, "Mami ta amshe ta ba wanda kake so a matsayin mata." Ta faɗa a taƙaice cikin kawar da kai. Jimmy yana kallon ta, ganin ko kallon sa bata son yi ma. Haushin mami ne ya rufe sa ganin ta maida sa kare kwana da kwanaki. Doguwar riga ɗaya da ya gani ta atamfa ita ya ɗauko mata, ta ma sha ruwa ta ya miƙa mata. "Ki je ki wanka da ruwan ɗumi ki canza kaya," ya faɗa a taƙaice yana mai kallon ta. Ƙasan idanunsa wata kayan ta tana haɗa da hannunsa ta ji masa rauni. Dole ta shige da takaicinsa har ta yi wanka ta fito, yana zaune bakin gado. Takaici ne ya ƙara rufe ta. Da zai san yadda take ji a cikin zuciyarta, da ko da wasa bai zauna cikin ɗakin ba. Can nesa da shi ta kwanta saman sofa, ta juya masa baya tana rawar sanyi. Tana kuka lokaci ɗaya, zazzafan zazzaɓi ya sauko mata haɗe da mura. Tana kuka mara sauti har ta dawo mai sauti tana shishshikar kuka. Lumshe idanunsa ya tada ficewa daga ɗakin dan ba zai juri jin kukan nata ba. To daren yau sam ya kasa rantsa dan bakin ciki, juyi saman gado kawai yake, wayarsa da ke gefe sai haske take, alamar kira na shigowa. Wayar ɗauka, ganin kiran mami ne ya kashe wayar baki ɗaya ma. Ba abin da Ikram take sai sa'a kuka, ga wani zazzafan zazzaɓi da ya rufe ta, mura mai zafi sakamakon ruwan da ta faɗa. Sosai kukanta ke damunsa cikin zuciyarsa. Miƙewa tare da zura bedroom slippers ɗinsa, ko riga bai nema ba kasancewar ba riga a jikinsa. Daga shi sai ɗan dogon wando na bacci ya fito. Ɗakin ta ya shigo, har lokacin tana saman sofa tana rawar sanyi. A hankali ya ƙarasa bakin sofa ya ɗan rankwafo tare da miƙa hannunsa jikinta. Riƙe hannunsa ta yi gam ta ce, "Ya Habib," cikin sakin kuka. Sam zafin zazzaɓin ya hana ta ganewa ke kanta. Tattausan hannunsa ya sa ya ɗauke ta cak saman gado ya dire ta. Ya shiga toilet saboda yadda ya jikinta ya yi zafi ya dawo da ruwa a 'yan roba da towel. Saman gadon ya hau a hankali, idanunsa ya tsira mata tare da ɗan ciza leɓɓansa. Ita kuwa Ikram san bata san ma me yake yi ba. Jinsa a kusa da ita ya sanya ta ta kai hannu ta kamo hannunsa cikin tsananin azaban da take ji na zafin zazzaɓi, ta kankame hannun nasa. Hannayensa ya kai tattara baki ɗaya, ya tattara baki ɗayan gashin kanta da ke watsa kan gadon. Ɗago ta jikinsa ya tare da matse ta a ƙirjinsa saboda ya lura sosai take jin zafin zazzaɓin wanda ya haɗe mata da baƙin cikin abin da idanunta suka gani wanda ke ƙoƙarin gusar da nutsuwarta. Duk da cewa ba ta cikin hayyacinta, amma hakan bai hana ta sauke ajiyar zuciya ba lokacin da ta yi saukar kanta a cikin ƙirjinsa. Kuka take sosai tana ƙara shigewa jikinsa yayin da ta sake riƙe shi ƙamƙam tana mai jujjuya kanta a cikin faffaɗan ƙirjin nasa. Tana kuka mai shiga rai tana dukan ƙirjinsa, wani iri yake ji a cikin zuciyarsa. San baya son jin kukanta. Hakika da zai canza abin da ta gani da zai canza, har cikin ransa yake jin haushin kansa. Cikin dauriya da jarumta da ya aro wa kansa ya kai hannunsa da ke rawa kan bayanta. A hankali ya ɗanyi ƙasa da zip ɗin rigar da ke jikinta. Still hannuwansa na rawa haka ya taɓa neck skin ɗinta. Lumshe idanu ya kam ana soma yawo da hannun nasa akan fatar bayanta. A hankali yake shafa skin ɗin sama da 10 minutes suka ɗauka a haka, har zuwa wannan lokacin bai daina shafa fatar bayanta ba. Sannan kuma har zuwa wannan lokacin bai buɗe idanunsa ba da suke kulle bagam. Towel ya ɗauka yana bin illahirin jikinta da shi. A hankali sautin kukanta ke raguwa sai shishshikanta da ke tashi kaɗan kaɗan. Kukanta ne ya ɗauke ga baki ɗaya, ƙara gyara kwanciyar ta akan faffaɗan jikinsa. Sannan a hankali numfashinta ya daidaita, kwantar da ita ya ɗaura mata towel saman goshinta yayin da wani bacci mai daɗin gaske ya soma ƙoƙarin fusgarta. Wata irin ajiyar zuciya ya sauke tare da ɗan matsawa ya jingina bayansa da jikin gado. Haushin kansa na rufe sa, a hankali ya soma ƙoƙarin zame hannunsa daga cikin nata. Cikin magagin baccin ta da bai yi nisa ba ta buɗe baki tare da sakin wani sabon kuka ta furta, "Ya Habib, kar ka bar ni kaji." Duk wani abu da take yi san bata cikin nutsuwarta dan bata san me take yi ba. Sake kankame shi ta gamta da gyara kwanciyarta. Ta cusa fuskarta a cikin ƙirjinsa har ta kai tattausan labbanta na gogon kan nipples ɗinsa. Limshe idanunsa yayi, wani abu na tsarga zuciyarsa yana kallon yadda labbanta ke furta "Habib." Rantsa idanunsa yayi da suka canza launi zuwa ja. Wani abu mai ɗaci yana bin zuciyarsa, wani irin sarawa kansa yake yayin da yake jin wani irin bacci na fusgar idanunsa. Sannan a hankali gaba ɗaya jikinsa ya jike da wani irin gumi. Duk da cewa sanyin AC ya wadata a cikin ɗakin. Cikin yanayi na gajiyawa haɗi da bacci ya sanya hannayensa ya ƙara zuge mata zip ɗin rigar da ke jikinta. Kanta ya ɗaura a daidai kafaɗarsa, wanda hakan ya sa ta sauke ajiyar zuciya. Banda komai ba don komai ba sai dan saukar da Jikinta akan lallausan ƙirjinsa wanda babu riga. A hankali yake hura mata iskar bakinsa akan wuyanta. Sakamakon haka wani irin sanyi ne ta ji yana ratsa ta baki ɗaya, yana ratsa lahirin jikinta baki ɗaya. Sannan hankali cikinta ya saki, alamar bacci yayi nisa kenan. Yadda numfashin take sauka akan ƙirjinsa ya sanya shi lumshe idanunsa wanda suke cike da bacci. Minti 15 kacal bacci ɓarawo ya ɗauke sa, suna kwance saman gado ɗaya sun shige wa junansu. Da misalin ƙarfe 8 na safe a hankali yake buɗe idanunsa ya sauke su akan Ikram da ke kwance a faffaɗan ƙirjinsa. Gashin kanta ya baje saman jikinsa da babu riga. Karan hancin tana tsakanin pants ɗinsa. Lumshe idanunsa ya zuciyarsa na duka a hankali. Hannunsa yasa yana matsar da gashin kanta, hakan ya bayyana fuskarta. Pink lips ɗinta na ɗan buɗe, hakan ya bayyana fararen haƙoranta na gaba. Lumshe idanunsa ya gami da buɗe su har lokacin suna manne da juna. Hannunsa na illahirin gadon bayanta wanda ke buɗe. Ƙara shige masa ta saboda sanyin da ke ratsa ɗakin sakamakon ruwan saman da aka yi, ga sanyin AC da ke ratsa ɗakin. Wani abu ke tsarga zuciyarsa mai wuyar fassarwa wanda shi kansa baya iya tantance menene. Haka a hankali ya zame jikinsa gami da ja mata zip ɗin rigarta, ya gyara mata kwanciya, ya ja mata bargo. Kama hannunsa ta cikin bacci, kallon tattausan hannunta yake yi mai taushi da kyawu. Yana iya cewa bai taɓa samun wata ƴa mace mai taushin jiki ba, duk da irin matan da ya sani masu aji da gyaran jiki da fata. A hankali ya zame hannunsa ya fice daga cikin ɗakin. Jiki ba ƙwari ya shigo bedroom ɗinsa, har lokacin zuciyarsa na fidda wani irin amo. A hankali ya kai hannunsa saitin zuciyarsa. Mai ke damunsa? Abin da yake tambayar kansa kenan. Lumshe idanunsa yana mai zame wandon jikinsa ya shige toilet, ya haɗa ruwan wanka cikin kwamin wanka wanda ya sha turaruka na wanka ya shiga ciki. Lumshe idanunsa ya kumfar ruwan da ƙamshin shower gel ɗin da yake using na ratsa ko ina na jikinsa, har lokacin idanunsa na lumshe. Abubuwan da ke faruwa a gidan kwakwalwarsa ke tariyo masa tun da Ikram ta shigo gidan har zuwa yau ya kasa bambance tsakanin Mami da Ikram. Waye ma gaskiya? Da wannan tunanin ya fito daga toilet ɗin ɗaure da towel a ƙugunsa, yana mai goge sumar kansa da ɗan ƙarami. Kakinsa ya zazzaro daga drawer ya shafe jikinsa da lotion mai ƙamshi da gyara fata gami da drying gashin kansa wanda ke jike da ruwa. Mayukan gashi ya shafa, lokaci ɗaya gashin kansa ya ɗauki shining. Cikin kakinsa ya shirya, ya ɗaura agogo a tsintsiyar hannunsa tare da kafa hularsa ta sojoji facing cap. Kafafunsa na sanye cikin black boot. Trolley ya jawo ya fara loda kayansa a cikin, kasancewar zai yi tafiya Lagos ne wani taro akan 'yan ta'adda da ke damun wasu garuruwa a cikin Najeriya. Sai da ya gama loda kayansa a cikin trolley da duk abin da zai buƙata ya zuge trolley din. Wayarsa da ke saman gado ya ɗauka ya kunna, saƙon kara ne ya fara shigowa wayarsa. Sannan na Mami ya biyo baya. Ba tare da ya duba ba ya shiga kiran wani layi, bugu ɗaya aka ɗauka ya ce, "Take away na abinci nake so na mutum biyu da maganin mura," ya faɗa a taƙaice. Daga ɗayan ɓangaren kuma aka amsa masa da "Okay boss." Jim kaɗan doorbell ya yi ƙara, falon ya sako janye da trolley ɗinsa ya buɗe ƙofar. Ola ne riƙe da ledoji. Amsa Akram ya gami da zaro wallet ɗinsa ya basa a 5K da trolley ɗin hannunsa ya kai cikin mota, sannan ya maida ƙofar ya rufe. Ƙofar ɗakin ta ya tura a hankali, har lokacin tana bacci bakin gado ya aje mata ledar hannunsa. Tare da taɓa goshinta, san babu zazzaɓin wannan karan. Maganin mura ya aje mata saman bedside drawer. Ya sa kai zai fice, a daidai bakin ƙofar ɗaki ya ci karo da sarƙar wuyanta. Dukawa yana kallon sarƙar har ya koma ya aje ta saman bedside drawer, sai kuma ya rintse sarƙa a cikin tafin hannunsa. Haka nan ya tsinci kansa da tura sarƙa cikin aljihun wandonsa. Sai da ya fara breakfast sannan ya fito daga cikin gidan. A hankali ta juya tana mai shakar kamshin sa da ya karaɗe ɗakin duk da baya cikin ɗakin. Lumshe idanunta ta, haushinsa na ƙara narke mata a cikin zuciyarta. Tsinta kanta da share hawayen baƙin ciki. Ina ma zai sauƙaƙa mata da wannan cin kashin. Wata tsanarsa ce ke bin duk wata gaba ta zuciyarta. Saukowa ta daga saman gadon, ganin lokaci ya ƙure mata, yau ta makara tashi daga bacci. Rage kayan jikinta ta ɗaura white towel ta shiga toilet. A gurguje ta yi wanka tare da alwala da brush. Tana fitowa idanunta suka faɗa kan ledojin da ke bakin gado. Ɗan tsaki ta ƙarasa bakin drawer. Pakistan ta sanya a jikinta navy blue mai ratsin fari ba tare da ta shafa mai ba. Hijab ta zura ta yi sallah. Bayan ta da sallah ta ƙarasa bakin ledar ta buɗe. Takeaway ɗin egg sandwich ne da gasasshen nama, sai tea a ciki wanda ya sha Milo na kamfanin Kofi. A natse take cin abinci har ta kammala tattare ledojin ta kai bola, ta dawo ɗaki tana jan majina saboda murar da ke damunta. Magungunan da ta gani na mura ta ɗauka ta sha, kasancewa an rubuta yadda za ta yi using nasu. Wayan da ta shafa ta ji wayan ba sarƙar wuyan da ta shiga firgici, tana tunanin ina ta jefar da sarƙar. Ɗakin ta shiga hargitsawa wajen neman sarƙar, amma ba ita babu dalilinta. Watsi take da kayan ɗakin cikin gunjin kuka. Hakika Akram ya gwada mata iyakarta. Wato ya fi damuwa da damuwar matarsa. Akram ɗinta ne yau ke jin tsoron fushin mace, macen ma wata 'yar yarinya wadda ta fita komai cika asali dukiya, amma sai ya zaɓe ta a matsayin farin cikinsa. Mami da Fauziya da suka riƙe ta, kasancewa Fauziya gidan ta kwana, bakinta na rawa tana gunjin kuka ta ce, "Mami, kina kallon abin da ya min saboda ita? Har waya na baya ɗauka, ya share ni.
Hakan na nufin sun kwana tare ba zai rama mata abin da ta gani kenan. Tunda har ya zaɓe ta, sai na kashe ta wallahi hankali na zai kwanta. Sai ta mutu ba zan yafe mata ba tunda har ta shiga gona ta mami. Da sauri ta fice daga cikin gidan, mami na kwalla mata kira da son dakatar da ita. Amma ina, ta fice da sauri kamar mahaukaciya. Rufa mata baya mami da Fauziya suka yi cikin fargaba da sun san halin Kara ba sauƙi. Mami da fitowar su yanzu ita da Jabir za su fita unguwa, ganin su mami sun yi gidan Akram cikin tashin hankali suka bi bayan su. Bankon ƙofar falon aka idanun ta jawo ta mai da ƙofar ta kulle gam. Ran ta ɓace yau sai dai ayi ko ita ko ita, ba wanda ya isa ya dakatar da ita. Kicin ta shiga ta zaro wuƙa mai mugun kaifi da tsini ta fito cikin ɗaga murya ta ce, "Yar matsiyata, kina ina?" Ikram da ke kwance saman gado sakamakon maganin mura da ta sha bacci ya ɗauke ta. Sai da gaban ta yanke faɗi jin yadda Kara ke kwalla mata kira. Tana watsi da kayan cikin falon, da sauri ta fito waje. Tana kallon Kara da ta koma tamkar mahaukaciya. Da sauri Kara ta tunkare ta, hannunta riƙe da wuƙa, cikin kallon baki. Da hankali Ikram ke jifinta da shi cike da tsoro da ya bayyana akan fuskar, tana kallon wukar da ke hannun Kara. Ja baya Ikram ta, Kara na tunkaro ta sosai, tsoro ya ɗarsa a zuciyar Ikram. Da firgici tana mai ja baya tana nufo ta cikin ɗaga murya tana cewa, "Ke ce zaki raba ni da love? Kafin ki raba ni bari na ɗauki ranki." Da gudu Ikram ta ƙara kwasa Kara ta mata wata irin damƙa, ta wanka mata mari, ta wurgo ta tsakiyar falo. Bata sauka ko ina ba sai saman glass store ɗin da ke tsakiyar falon. Ya fashe. Yar ƙara Ikram ta saki tana jin jiki tana kuka don tsoro. Dan sosai ta firgice da lamarin Kara. Kwalbar da ke baje a wajen Ikram ta ɗauka, jikinta na rawa tana mai ja baya. Kara ta kanta fusgo gashin kanta Ikram ta duhu ta biyo da kasancewar jikinta babu ƙwari, ta sha maganin mura. Yar ƙara Ikram ta saki tana ƙoƙarin ƙwace kanta hannun Kara. Bata aune ba Kara ta ɗaga wukar hannunta ta daɓa Ikram a ciki. Wani irin numfashi Ikram ta ja cikin zaro idanunta, jikinta na rawa tare da kallon wukar da ke gefen cikinta. Hawayen wahala na bin kumatunta tana riƙe da Kara. Zaro wukar cikin ta Kara ke ƙoƙarin yi, Jabir ya faɗo falon shi da su mami. Bayan sun sha bakar wahala wajen buɗe ƙofar falon, lokaci ɗaya ƙirjinsu ya buga da mugun ƙarfi. Ƙasa Ikram ta da alamar mamakin Kara kwance akan fuskar ta. Cikin tashin hankali mami ke kallon ta, cikin ɗaga murya ta furta, "Kara!" Waiguwa Kara ta, jikinta na rawa tana kallon Ikram da ke kwance cikin jini. Bata yi aune mami ta wanka mata mari hagu da dama. Tana haki ta furta, "Ashe baki da hankali? Me yasa zaki aikata haka? Yanzu me zaki faɗa wa Akram? Hakan haka son yake Kara?" Kara da ke kuka cike da mamakin mami tana kallon ta yadda ta sauya lokaci ɗaya tana cewa, "Ban san na aikata ba, ita ta yi ƙoƙarin kashe ni, shi yasa na kashe ta kafin ni ta kashe ni." Kara ta faɗa tana kukan kissa. Dan ko hannunta mami ta cike da wulakanci ta waje da Kara tana kallon ta har lokacin jini Ikram na ɗauke a hannunta. Suna isa farfajiyar gidan, mami ta sake ta dafa da goshi da tattausan murya da ta ce, "Me yasa zaki haka? Kin kwafsa wa ya ce maki ana tunkarar maki gaba da gaba? Dole za ta yi yunƙurin kashe ki. A siyasance ake yin komai. Wannan tsinan yarinya insha Allah daga can ma za ta yi can. Duk laifina ne da ban tari numfashinki ba. Yanzu da ita ta samu nasara akan ki ya zaki eh?" Kara da ke tsaye da baki sake cike da mamakin mami dan bata tunanin fuska biyu ta yi ba. Ashe ita ma mami ba baya bace wajen yin makirci ba, sai dai ta fi kasa da makircin ta ne ya mamaye zuciyar mami na cewa Ikram ce ta yi yunƙurin kashe ta. Har mami ta sa ta rufe mata baki tana cewa, "Ki wuce ki tafi gida, idan ta kama ki bar ƙasar ma tun kafin Akram ya san abin da ya faru. Ni na sai da zan yi da shi, magana auren kuma babu fashi." Kyakkyawar runguma Kara ta sakar wa mami tana dariya, da sauri ta zame ta cikin gida. Mami na tsaye tana ta faman fatan Allah ya sa daga can Ikram ɗin ta yi can. Falo ta koma, haka yayi daidai da fitowa Ikram ɗauke a hannun Jabir cikin tashin hankali, har lokacin azaba ta hana ta sumiya. Hawaye na wanke mata fuska. Da shigowar ambulance da Jabir ya kira su suka buɗe bayan mota, cikin gudu gudu sauri sauri aka jawo gado saman gado mai taya aka daura Ikram, har lokacin wukar na cikin ta. Wannan karan ta sume ba ta motsi. Cikin ambulance aka tura nurse ta maida ƙofar ta rufe motar ta fice daga da gudu. Momi ta tara numfashin mami cikin jefa mata wani irin kallo, hawaye na wanke mata fuska ta ce, "Kin ci riba abin da kika so ki ci Asiya, sai ki zubar da ruwa a ƙasa ki sha, sai dai ba zan fasa faɗa miki ba ki tsoron haɗuwar ki da Ubangiji ba. Ina duniya za ta kai mu? Matar ɗakin karuwarsa za ta yi yunƙurin kashe ta har cikin gidanta na aure. Hakika Akram bai sa mafiya ba, Muntari yayi gaskiya tun kafin ya bar duniya. Gidansa ya fara lalacewa, ina ma zai miƙe ga irin abubuwan da ke aikatawa. Duk abin da ya faru a nan ya faru ne saboda son zuciya irin naki. Me yasa ke da son kanki ne mai Cikin ɗaga murya mami ta ce, "Bilkisu," cikin nuna ta da yatsa. "Kar ki fara cin mutunci na. Me yasa lokacin da shi Muntarin ya zo ya haɗa auren da na kaddara, me yasa baki ce ya haɗa da ɗan ki ba? Ko kuma shi ɗan naki ba saurayi ba ne ba? Tsakanin Akram da Jabir shekara nawa ne? Maganar da kike ta banza da wofi, ita ma Ikram ɗin baki ga makami hannunta ba? Da ita ta samu nasara ita ma za ta iya kashe 'yar mutane ne. Saboda ɗana baya son ta shine take neman fitina.
Ai shi so ba a dole, kuma duk fitinar da za ta yi sai dai ta yi kara sai ta shigo cikin gidan nan a matsayin saraka. Ba zai yi a dake mu a hana mu kuka ba. Babu abin da ya dame ki da rayuwar auren ɗana, kin ji ko? Ki ji da rayuwarki. Ki bari ɗanki idan ya aure sai ki shiga sha'anin auren sa, amma ba ɗana ba. Asiya kenan, zaki ji daɗi a wa cikin ki abin da kike aikatawa? Tambayar ki nake, zaki so a yi wa ƴarki Zainab ko Fauziya haka? To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.